Tabbas, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gani ya kori ji, domin wannan wani wuri ne da ya shafe sama da shekaru 60 wuta na ci a ƙarƙashin wannan ramukan da ke lardin kudu maso yammacin ƙasar Sin, wato China, a wani ƙauye mai suna Chongqing, inda wutar ke fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. Komin ruwa, iska ko sanyi, wutar wannan wajen baya mutuwa. Wanda hakan ya sa mutanen yankin ƙaura daga gidajensu zuwa wannan wajen domin tafasa ruwan zafi ko kuma girki. Wani ƙarin abu ban mamaki game da wannan wurin shine, ruwan zafi na tafasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Masana sun bayyana cewa wutar wannan wurin ta fara ci ne tun a shekarar 1958, biyo bayan wata rijiya da ake haƙar iskar gas da wasu masu haƙar man fetur suka tona ya ja baya. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na TCR domin kawo muku abubuwa masu ban mamaki gami da ban al'ajabi a kowace rana Asabar a cikin shirinmu na Gani Ya Kori Ji a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na YouTube.